Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Ina zan gan shi? Kashi na 5. Daɗi sosai Mom ta ji, at least za ta huta da hating ɗin Hajiya Safara, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Zuwa Katsina ya kama ta, amma da wani ido za ta dubi Kawu Habibu? Kusan shekaru sama da 20 ta yaye su a ababen rayuwarta. Sauƙin abin ma, my boy yakan kai musu ziyara. Miƙewa Rashid ya yi mata sai da safe, bai jira cewar ta ba yayi gaba. Tuni ya gano ta lula duniyar tunanin da bai san ta meye ba. Bayan kwana 2, ba inda yake zuwa sai ofis. Da wuri yau ya shirya ya fice ofis. Aiki sosai ya wuni yana yi. Charles ne ya shigo ya ce Mardiya ke son ganinsa. It urgent. Izini ya mai da ta shigo sannan ya fice. Da sallama ta shigo, hannunta riƙe da files. Amsawa ya yana sakar mata murmushi. Ƙarfin gwiwa ta samu ta ƙarasa ta haɗe da miƙa mai. Bai karɓa ba, ya mata nuni da ta ajiye. "Ki zauna mana," ya faɗa ganin tana shirin fita. A kunyace ta zauna, ya ce, "Mamsi bata gaya miki good news ba?" Sunne kai ta yi don ta gane inda zancen ya dosa. Ya preparation? Ya preparation? Nisawa ta yi da ƙyar ta ce, "Babu wani shiri, amsuwa, kai ma you ain't interest da wani grand preparation." Murmushi ya yi yana ci gaba da kallonta. Duk lokacin nan ya rasa me yasa bai gano good side of her ba sai yanzu. Ko da yake Batula ta sanya shi gano haka, sau da dama akan ce yaran masu kuɗi ba su da tarbiyya, ashe ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Guntun tsaki ya ja a ran shi, bai taɓa cin karo da bad girl irin Batula ba, wani mugun tsanarta yake ji a ransa. "Mardiya, ina son auren nan ya zama grand wedding wanda kowa a duniya sai ya san ni RMD na ya aure." Tsuru tai tana kallonsa, ita mamaki ma ya bata all of a sudden ya yadda da aurenta kuma big wedding yake so, ko da yake ita ma hakan take so. Halinsa ya sa ta kama kanta. Hira sosai suka yi kamar masoyan asali, tun tana kame kanta har ta saki jiki tana dariya. Katsina, wedding bells. Karfe 12 na rana, direban Mom ya yi hon gaban katafaren gate ɗin gidan Kawu Habibu. Buɗe gate mai gadi ya yi da azama, kasancewar uban gidansa ya shaida mai zuwansu. Parking yayi ya fito ya buɗe mata ƙofar ɓangarenta. Cikin isa ta fito tana ƙare gidan kallo saman kallo, sannan ta taka zuwa tangamemen falon. Ajiyar zuciya Kawu Habibu ya sauke. Tun shigowarsu yake tsaye bakin windon benen yana kallonta, hali da ba zai canza ba, abin da kaɗai ya furta sannan ya juyo saukowa. Hajiya Suwaiba matarsa ta fito daga kicin, kicibis ta yi da ita, ta nema falon mugun kallo. "Hajiya Fati, har kin ƙaraso ashe, sannu da zuwa," Hajiya Suwaiba ta faɗa cike da fara'a. A yatsuna ta ce, "Sauri nake, ki cewa kawu na iso." Gyaran murya Kawu Habibu yayi yana saukowa. Kunya ne ya kama ta, bata yi tunanin zai ji ta ba. Mazewa ta yi ta ce, "Kawu, ashe kwana kusa, ina wuni?" "Lafiya lau, Fatima," ya amsa haɗe da zama kan kujera. Ita ma zaman ta yi. Hajiya Suwaiba ta koma kicin nema mata abin sha. Gaisuwa suka yi mai tsawo kafin Mom ta gabatar da abin da ya kawo ta. Jinjina kai kawu yayi, ya san tabbas rana irin ta yau za ta zo. Matar da bata ɗauke sa a bakin komai ba shine yau ta tako ta zo don ɗanta zai yi aure. Ashe dai komai na da ranarsa. Nisawa ya ce, "Na ji daɗi matuƙa Abdulrashid zai yi aure. Na so a ce na haɗa shi da ɗiyata Hafsat, sai dai hakan bai yiwu ba." "Gaskiya ne," Mom ta faɗi tana murmushi da bai kai zuci ba. Yaushe ma za ta yadda Hafsat ta auri Rashid? Me kawu yake da shi ma? Mutumin da rabin dukiyarsa ma ubanta ne basa, don lecturing da yake yi nawa ya samu? Shi ma dai zance kawai yake. Ba za ta yiwu ba. Mardiya ce daidai da boy ɗinta. Tattaunawa suka yi da kawu, sannan ta gaya mai sun riga sun tsayar da rana sati ɗaya kacal. Farin ciki sosai kawu yayi, yana ji da Rashid tamkar ɗansa, halin uwarsa kaɗai yasa yake maintaining distance. Sun daɗe suna magana, daga bisani Mom ta masu sallama ta koma hanyar Kedi. Gidan Hajiya Safara ta nufa, nan ma sun daɗe suna tattauna yadda biki za ta kasance. Daga bisani ta miƙe za ta wuce suka haɗu da abban Mardiya ya shigo. Gaisawa suka yi da Momi yana zolayar ta ya shirye-shirye. Dariya kawai ta yi, bata amsa mai ba. Ta wuce waje, Hajiya Safara ta raka ta bakin motarta. Murmushi abban Mardiya ya saki a ransa yana faɗin, Ku gama shirin bikinku kafin ni ma nawa bikin ya zo. Darawa ya ƙarasa wucewarsa ciki. Bikin ya kusanto gadan-gadan, kwana 2 kaɗai ya rage. Pre-wedding pics kusan 20 suka ɗauka da different photographers, sun yi matuƙar kyau. Moderate style suka yi wanda bai saba wa addinin Musulunci ba. Duk inda ka shiga zancen kaɗai ke ruruwa. IB ɗin bikin da pics sai yawo suke a social media. Daga masu murna sai masu ihun ganinsa, wasu don shishigi ma har WhatsApp name ɗinsu RMD suka maida. Tun bayan da ta yi sallar azahar Batul take jin jikinta a mace, gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi. Shi matsiyacin can kusan sati bata gansa ba. Hajjo da Baba da 'yan ƙannenta ne suka faɗo mata a rai. Ta hau lalubar wayarta da tun da aka kawo ta bata bi ta kanshi ba. Ɗauka ta yi, ta ga ya ƙi kunnuwa, tsaki ta ja sanin cewa rashin caji ya hana ta ta kunnu. Gashi kuma gidan ko wuta babu balle socket. Fitowa ta yi ta ɗau bokiti ta ce, "Inna, na fita ɗebo ruwa. Kar da yake daɗe." Inna ta faɗa daga cikin ɗaki. Dire bokitin ta yi a hankali bakin karga, sannan ta fito tsakiyar unguwar dubawa ta yi ko za ta samu masu cajin haya. Wayan babu ko alamunsu. Wani gidan siminti ta gani can gaba da su da wutar lantarki a waje. Da azama ta taka ta shiga gidan, ƙwanƙwasawa ta yi. Yarinya mai suna Hafsat Rana ta buɗe. "Ina wuni? Dan Allah caji nake so a samu. Ga gidanmu can." Batul ta faɗa tana mata nuni da gidansu. "Shigo, amma mamanmu ta fita," a cewar Hafsat. Godiya Batul ta yi ta shiga ciki. ‘Yan mata biyu zaune ta gani kusa da socket suna cajin wayoyinsu suna chatting. Kamar munafuka ta gaida su sannan ta saka nata cajin. Gefe guda ta ja ta zauna haɗe da tagumi. Dariya ɗaya cikin 'yan matan mai suna Baby Nurse ta yi tana faɗin, "Na shige su. Mistakenly na tura pre-wedding pic ɗin RMD da matarsa group. Yau kam na san dole Zara ta cire ni." Ɗayar mai suna Dija Waziri ta ce, "Me ya kai ki? Kin san dai Zara ba ta bari a turo abin da bai shafi littafi ba. Turo min hoton IB ɗinsu. Za ki je dinner ɗin?" Ihun murna Baby Nurse ta yi ta ce, "Invited or no invited, we must be there." Shewa suka yi haɗe da tafawa. Ni Zara na ce gayyar soɗi. Sauraron su Batul take amma ta rasa inda zancen su ya dosa. Kalmar RMD kaɗai hankalinta ya fi karkata a kai. Kasa daurewa ta yi ta kunna wayarta. Gashi kuma ba ta WhatsApp balle su turo mata hoton. Ƙarfin hali ta yi ta ce, "Sis, dan Allah turo min pic ɗin RMD ta Bluetooth." Kallon banza Baby Nurse ta kai mata. Abin mamaki, wai ta Bluetooth. Har yanzu ana yayin sa ne, ta faɗi a ranta. Cikin rawar jiki Dija Waziri ta kunna Bluetooth ta tura mata. Godiya sosai Batul ta yi, bata tsaya jiran wayar ta cika ba, ta cire ta koma gida. Ɗakinta ta shige da gudu ba tare da ta tsaya sauraron Inna da ke magana ba. Addu'a take yi wayar na bisa ƙirjinta. So take ta kalli pic ɗin amma tana tsoro kar ya zama na RMD da take muradin samu bai haɗu ba. Da ƙyar dai ta samu courage ta kalli pic ɗin. Ƙurtai tana kallon kyakkyawan fuskarsa mai ɗauke da murmushi, sai dai kuma kamar ta so ta san fuskar a wani guri. A iya tunaninta bata gano ba, sanin ya mata nisa, ina ma za ta gan shi, wani irin son shi da begensa ne ya mamaye zuciyarta. Wani idanu ta yi a daidai lokacin da suka sauka a fuskar Mardiya. Tsaf ta gane ta, kwanaki sun haɗu a Ostrich Bakery. Last time da ta ganta ba ƙaramin burge ta ta yi ba, amma yau duk sai ta ji wani irin haushi da kishinta. Dafe kai ta yi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamuda, ka cuce ni, a dalilin ka wata ta maye gurbin wanda nake muradi a rayuwata. Allah ya isa tsakanina da kai, na tsane ka, banza matsiyaci ɗan tasha." Kuka sosai ne ya kubce mata, su Baba da Hajjo da ta yi niyan kira fasawa ta yi, wurga wayan ta yi gefe cike da jin haushin su, ko ma me ya faru su ne suka caza mata. Biki bidiri ya kankama, duk wata shagali na bikin Hausa, Turawa da na Indiya gaba ɗaya an kwatanta duk faɗin duniya. Zancensa ake, BBC, CNN, Al Jazeera, Channels, NTA, tashoshi da dama. Kakku ne shirar auren RMD da Mardiya ke wanzuwa. Manyan mutane, 'ya'yan sarakuna da gwamnoni duk sun hallara ranar ɗaurin aurensu. Ƙarfe 3 na rana aka miƙa amaryan gidansu RMD, nan inda suke zama da mom. Hajiya Safara baki ya ƙi ruhuwa sai murna take ‘yarta ta yi goshi. Wuraren 8 p.m. aka fara shirin tafiya haɗaɗɗiyar dinner da za a yi a Fontaine Mansion. Ni Zara na ce bara na leƙa Batula, na san za a yi African time kafin a fara. Yanzu Batula Ba za ki bar kukan nan ba, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, tun shekaran jiya kina abu ɗaya. Inna ta faɗa tana tsaye bakin ƙofar ɗakin. Cikin shashsheka ta ce, "Inna, dan Allah ki ce wa Mahmuda ya dawo ya sake ni. Ba na son shi, ki taimaka ya sake ni na auri wanda na so." Ƙarasa maganar ta yi cikin kuka mai tsuma zuciya. Ba ƙaramin tausayinta Inna ta ji ba. Ƙarasa shiga ɗakin ta yi, ta zauna gefenta tana faɗin, "Kar ki damu, very soon zai sake ki." "Da gaske, Inna?" ta faɗa in cool voice. Kai kaɗai Inna ta ɗaga mata alamun e. Hankalinta na kan fuskar wayar Batul. Hoton RMD ɗin ke kan screen saver ta, wanda tuni ta yi scrolling ta cire fuskar Mardiya. "Kaico yarinya, kishi da ɗawainiya da ke," Inna ta ce a ranta. Lallashi sosai Inna ta hau yi mata, amma kamar zuga ta take, ƙara sautin kukanta take, tamkar an tsigare ta. Miƙewa ta yi tana zara idanu, sannan ta janyo Ghana Must Go ɗinta. Buɗewa ta yi, ta ɗau 'yar 1,000 rak da ta mallaka a rayuwarta, sannan ta ɗau jan gyale ta yafa bisa koɗaɗɗiyar koriyar atamfar da ke jikinta. "Ina sa ki a daren nan?" Inna ta faɗi tana kallon ta. Cikin sauri ta ce, "Ba zan daɗe ba." Ficewa ta yi da azama ba tare da ta jira cewar ta ba. Sauke numfashi Inna ta yi, ta miƙe tana kai komo a ɗakin. Ya zamata dole ta ma Rashid magana, lokaci yayi da zai fito ya nuna mata shine wanda take so tun kafin ciwon zuciya ya kama ta. Yadda ta Batul na kuka, ta yadda cewa lallai ta yi sanyi kuma ta saduda. Ɗakinta ta nufa, ta hau lalubar wayarta don kiran Rashid. Babban titin unguwar ta tako ta ne saka saƙa da warwara a zuciyarta. ID da ta gani ya nuna mata a Fontaine Mansion za a yi dinner, sai dai kuma bata san gurin ba, amma kuma idan ta je ya za ta yi? Nuna kanta gare sa za ta yi ko miye? Girgiza kai ta yi, hakan ba zai yiwu ba, za ta je ne kawai ta gan shi ido da ido. Napep da ta tsada ba wanda ya ɗauke ta, a cewar su gurin district area ne da Napep ko acaɓa ba sa zuwa. Da ƙyar dai ta samu taxi suka yi ciniki ya kai ta ₦600, don ba ƙaramin nisa ne da inda ya ɗauke ta ba. Can farkon hanya ya sauke ta, ta fara takowa towards the gate. Kasa ƙarasawa ta yi bakin gate ɗin, sojojin kusan 20 ke tsaye bakin gate ɗin, sai manyan motoci da suke artawa ciki a guje. Daga gurin da take tana jiyo sautin waƙa da ke tashi. Tsuru-tsuru ta yi, bugun gabanta na tsananta, shahada ta yi ta nufi gate ɗin. Ɗaya daga cikin soja ya dakatar da ita yana tambayar ta ID. Ba a bata ba ta ce da shi. Tuni ya kuma ɗaure fuska, don kuwa babu mai shiga sai da ID. Dinner ɗin is strictly on invitation. "Oga, don Allah ka bar ni na shiga," ta faɗa a marairaice. Bai tanka ta ba, sai ma kallon gefensa da yake. Mom ke takowa cikin takun ƙasaita, sanye take cikin tsadaddiyar leshe, kanta ɗaure da gyale wanda Oshewa Beauty suka mata tayin. Kallon ta Batul ta yi a ranta tana addu'a Allah sa matar ta barta ta shiga. Ƙarasowa ta yi. "Julius, make sure ku tsaya position ɗinku, ga su nan isowa," ta faɗa tana kallon Julius. Bata ma lura da Batul da ke tsaye ba. Juyawa ta yi za ta tafi, sai kuma ta juyo kallon Batul. Ɗauke kai ta yi da sauri ta kalli Julius ta ce, "Me ya kawo almajirai gurin nan?" "Hajiya, a yi haƙuri, yanzu za ta tafi." Harara ta kai mai, ta ja tsaki ta wuce. "Yarinya, ki bar gurin nan kafin na sa a wulla ki titi." "Don Allah ka bar ni na shiga, it's very urgent." Kuka ta sanya tana magana. Ɗayan sojan da ke tsaye ya ce, "Yunwa take ji, bari a tura ko ɗan snacks ne a bata ta tafi." Gefe Batul ta yi ta tsaya tana sharar ƙwalla. Canopy na manyan motoci guda 20 suka yi. Motar amarya da ango ne a tsakiya suka ƙaraso gaban gate ɗin. Ba su shiga ba, duk motocin suka tsaya. Zaune suke a motar, babu mai magana tsakani. Jifa jifa ne Mardiya ke kallonsa ta saki murmushi, shi ma murmushi yake saka. Gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa. Maganarsu da Inna a waya kaɗai ke yawan mai a kai. Ita so take ya nuna wa Batul kansa, sai dai ba zai iya ba. Don kuwa ba santa yake kuma bai yadda ta saduda ba. Nan gaba tana samun wani opportunity halin ƙaryarta zai dawo. Asali ma he is planning of sakinta idan baba ya dawo daga tafiyar ƙauye da suka yi. Numfasawa ya yi, ya jingine kansa jikin seat haɗe da kawar da kansa gefe yana duban waje da hasken lantarki ya gauraye. Gabansa ne ya faɗi ganin ta can nesa tsaye tana zub da hawaye. Idanuwa na kallon motarsa tasu da ta sha decoration. Motar kaɗai take gani banda mutanen da ke ciki kasancewar tinted glass ɗinta. Kallonta kawai yake yana mamakin abin da ya kawo ta gurin nan. Inna ta ce mai ta fita, amma bai yi tsammanin nan ta zo ba. Gashi yanzu 11 na dare.
Yayi bai san ma yadda za ta koma gida ba, don babu abin haya gurin. Hannu ya sa da niyyar buɗe ɓangaren sa zai fito, ta yi saurin ɗaura hannunta da ya sha lalle bisa nasa. Kallon ta yayi, ta sakar mai murmushi ta ce, "It's time." Murmushin da bai kai zuci ba yayi ya ce, "Okay." Fara tafiya motocin suka yi suka shiga ciki. Bangaren Batul kuwa kuka kawai take ba ƙaƙƙautawa. Snacks da soja ya kawo mata fir ta ƙi karɓa. Da ƙyar da saɗin goshi ta bar gurin bayan Julius ya sama mata lift a motar wata da za ta koma gida. Ƙarshen haɗuwa hall ɗin ya haɗu. Faɗin haɗuwar hall ɗin ƙauyanci ne. Jama'a masu hannu da shuni ke zaune gurin. Da ka ga couples ɗin ka san suna cikin farin ciki, duk da cikin damuwa yadda za ta koma gida yake, bai hana shi sakin fuska ba. Bidirin kaɗai ake ana ciye-ciye cikin jin daɗi da annashuwa. Can na hango members na Zara Bukar Nobel 1, 2 and 3, Home of Nobel. To, ga su nan dai. Kusan 3 a.m. taro ya watse, kowa ya tattara ya gida, couples ma suka koma gidansu. Bayan kwana 3, Mom ta wuce Abuja huta da gajiya. Zaman Rashid da Mardiya ba yabo ba fallasa. Sosai Mardiya ke ƙoƙarin faranta mai, ba laifi shi ma yakan ƙoƙarin faranta mata duk da bata gabansa. Sun yi waya da Inna, ya yanke shawara zuwa ɗauko Batul ya dawo da ita gidansa. Duk da haushinta yake ji, zai yi ƙoƙarin sanya ta farin ciki don ya lura her case is critical. Bayan sallar isha Mardiya ta taimaka mai yayi shirinsa tsaf cikin ƙananan kaya da ya ƙara fiddo da zahirin kyansa. Har bakin mota ta raka sa ya fice daga gidan, sannan ta koma cikin gida cike da shauƙin son shi. Kwalliyarta ta yi cikin doguwar baƙar abaya, tsakar gidan ta fito riƙe da empty ganarta tana kakkaɓewa. Inna da ke zaune ta yi dariya ganin ta bar kukan da take yi tun safe, jira take Rashid ya iso ta ga reaction ɗinta. Gashi kuwa ta yi kwalliya abinta ta yi kyau. Komawa ɗaki Batul ta yi tana mai da kayanta cikin ganar, sannan ta zuge ta fito riƙe da shi cike da tsiwa ta tsaya kan Inna. "Tsohuwa, Allah ƙaddara saduwa, idan jikanki ya dawo ki tabbata ya sake ni, idan ma bai sake ni ba zan dawo da kaina na amshi takardata." Miƙewa Inna ta yi da azama ta ce, "Batul, ina zaki a daren nan?" Yaƙe da ya fi kuka ciwo ta yi, ta ce, "Babu ruwanki, na riga na yanke shawarar fita duniya don cimma burin rayuwata, babu wanda ya isa ya hana ni." Kwantar da murya Inna ta yi ta ce, "Tabbas ba wanda ya isa ya hana ki, amma don Allah ki yi haƙuri, ki tsaya ko na minti 20 ne, I promise you won't regret it." "Sai ki yi ai," Batul ta faɗa tana hararar Inna. Juyawa ta yi za ta fita, Inna ta yi saurin riƙe ganar tana roƙonta kar ta fita. Fir Batul ta ƙi haƙura, ganin Inna za ta bata mata lokaci yasa ta saka mata ganar ta fice waje, tana tsinewa matsiyacin gidan. Da gudu Inna ta bi ta waje, amma ina, Batul ta riga ta tsere, gudu ta kaɗai take ba tare da ta waiwayo ba. Hannu Inna ta aza a kanta tana faɗin, "Batul, kin wa kanki opportunity da ya rage maki kika yi shuri da shi." Haushin kanta sosai Inna ta yi, da ta san mai hali ba zai canza ba, da bata tsaya lallaɓa Rashid ya ɓata chance ba. Komawa ta yi gida, ta ɗau waya ta kira Rashid. Driving yake kan titi, kaɗan ya rage ya ƙaraso unguwar. Ɗaukar wayar yayi, Inna ta shaida mai abin da ke faruwa cike da damuwa. Kwantar mata da hankali yayi, ya ce za su yi magana idan ya ƙaraso. Gudu take har ta ƙaraso titi, bata ma ankara da ƙoƙarin tsallaka titin da take ba, sai ganin hasken mota ta ya kusan tota da gudu cike da kiɗimewa. Ta yi baya don kauce mata, amma tuni ta yi latti. Motar da ke ɗayan line ɗin ce ta faso a guje. Wani mugun birki ya ja a daidai lokacin da ta ƙwalla ihu ta faɗi ƙasa sumammiya. Hankali tashe ya yi fakin ya fito, addu'a kaɗai yake Allah ya sa bata ji ciwo ba. Ƙarasawa ya gare ta yana haska fuskarta, wa zai gani in ba Batula ba? Wani mugun tsaki ya ja cike da tsanarta, ji yake kamar ya bar ta gurin yayi tafiyarsa, sai dai ba zai iya ba ko don darajar mahaifinta. Ɗaukan ta yayi ya sa ta bayan mota sannan ya ja komawa gidansa da ya ita. Yana fakin farfajiyar Mardiya ta fito da fara'arta, buɗe motar ya fito da ita kwance bisa hannunsa. Da azama Mardiya ta nufe sa, hankali tashe, magana take bai saurare ta ba, banda saurin da yake ya je ya dire ta. Babban ɗaki mai shegen kyau ya nufa da ita, sannan ya kwantar da ita bisa lallausan gado. "Sweetie, wace wannan?" Mardiya ta faɗi a ruɗe, don kuwa ta fisa tsorata, a tunaninta matacciya ce. "Accident ta yi, ki kula da ita." Ya faɗi ya fice daga ɗakin. Ɗakinsa ya nufa ya zauna cike da takaici, sannan kuma ya kunna ƙaramin TV da ke manne a bangon ɗakin. TV ne mai ɗauke da connection Footage na gidan gaba ɗaya. Part kusan 10 na gidan ya nuna, ya sa remote ya yi zooming part ɗin ɗakin da ya kwantar da Batul. Jira yake kaɗai ta farka ya ga reaction ɗinta. Toilet Mardiya ta shiga ta ɗibo ruwa a bowl haɗe da hand towel, sannan ta dawo kusa gare ta ta goge mata fuska inda ya ƙwarzane. Bayan ta gama, miƙewa ta yi ta sauka ƙasa kiran Altine ta haɗa ruwan zafi a flask. Bayan mintuna 2 Batul ta farka a gigice, tsorata ta yi ganin ta a wagegen ɗaki. Zaburewa ta yi ta miƙe tana ƙarewa ɗakin kallo. Ina ne nan? Kaɗai take tambaya a ranta. Ta san dai moto ya kusa bige ta, ta faɗi, daga nan kuma sai ga ta anan. Ko dai wanda suka kusa kaɗe ta ne suka kawo ta, ta faɗi a ranta. Tsoro da mamaki ne ya kama ta. Da sauri ta fice daga ɗakin. Bin tangamemen styles ɗin ta yi da kallo tana addu'an neman tsari, a tunaninta gidan yankan kai aka kawo ta. Ɗago da idanuwanta ta yi, ta ga haɗaɗɗun frames mai ɗauke da pic ɗin RMD da matarsa kusan shida an yi deco da su a jikin bangon. Rike baki ta yi kam tamkar wacce ta yi niyyar ihu. Jin motsin za a hawo ya sa ta rugawa ɗakin da gudu. Kwanciyar ta yi tana neman mafita, don kuwa in dai gidan RMD Allah ya kawo ta ba za ta fita ba. Mafita kawai take nema. Can kuma dabara ta faɗo mata, ta saki murmushi haɗe da rintse idanunta. Kallonta RMD yake ta TV, sai dai bai san dalilin komawarta cikin ɗakin da gudu ba. Murmushin gefen baki ya saki, ya san definitely he is up to something. Kashewa ya fice zuwa ɗakin. A hankali Mardiya ta shigo ɗakin ta ƙarasa kan gadon ta zauna. Buɗe idanu Batul ta yi, tana lumshe su kaman an wacce yanzu ta farfaɗo. Miƙewa ta yi zaune tana kallon Mardiya da ita ma kallonta take. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta da danna mana liking, comment tare da yin sharing. Mun gode masu sauraro.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.